Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri, babi na 30. Ba komai ne ya baiwa mutane mamaki ba face ganin yadda wannan mace mai tsananin kyau ta shiga cikin wannan gasa ta jarumtaka, da kuma dalilin da ya sa shi ma Sarki Lubainu ya shiga gasar. Bayan an gama wayar jaruman gasar, an kawo su tsakiyar fili an tsayar domin a fitarwa da kowannensu abokin gwaminsa, sai zuciyar jaruma Suhailat ta buga da ƙarfin gaske. Ba komai ne ya haddasa hakan ba, face ganin yadda gaba ɗayan mutanen suka ruɗe da shewa gami da taɓi, saboda basirar da aka shirya a wannan gasa ta yi ma'ana sosai. Nan take jaruman gasar su 20 a ɓangaren baƙi suka bi layi ɗaya rak, suka rinƙa zuwa gaban wannan akushi, sai dai kawai a buɗe musu akushin su ɗauko dutse. Take sai a duba dutsen a ga sunan wanda ke jiki a bayan a matsayin abokin gwamin wanda ya ɗauko dutsen. Wani ikon Allah, jaruma Suhailat ce ta ƙarshe a layin, kuma sauran jaruman nasu guda 19 babu wanda ya ɗauko dutsen mai sunan Sarki Lubainu. Ko da aka ga jarumi na 19n bai ɗauko sunan Sarki Lubainu ba, sai filin fadar ya ruɗe da shewa gami da kuwa, saboda an gane cewa lallai Sarki Lubainu ne abokin gwamin jaruma Suhailat. Ai kuwa tana ɗauko dutsen, ana dubawa aka ambaci sunansa. Ko da jaruma Suhailat ta waiga inda Sarki Lubainu yake, suka haɗa idanu, sai ta ga ya yi mata murmushi kuma fuskarsa a cike take da annuri gami da farin ciki. Bisa mamaki sai sarki ya ga jaruma Suhailat ta maida masa martanin murmushin. Al'amarin da ya ƙara jefa shi cikin matsanancin farin ciki kenan, ya ji kamar ya fashe da kukan murna. Su kuwa sauran jama'a 'yan kallo, babban baƙin cikinsu shine Sarki Lubaina da jaruma Suhailat ba za su yi wasansu ba sai a ranar ƙarshe, amma sai aka ci burin wannan rana. Nan take aka buga gangar fara gasa, aka kirawo jarumi na farko daga cikin baƙin jarumai mai suna Fairuz. A can ɓangaren jaruman birnin Istanbul kuwa, sai aka kirawo wani jarumi mai suna Saihuf. Jaruman biyu suka fito tsakiyar fili, suka fuskanci juna. Ko da 'yan kallo suka dubi Fairuz da Saihuf, sai suka cika da tsananin mamaki, bisa ganin wani abin al'ajabi da aka gani a tare da su. Jaruman biyu dukkaninsu sun kasance samari matasa, waɗanda shekarunsu ba za su haura 25 ba, tsawonsu da kaurin jikinsu, kai har da kamannin fuskokinsu ma ya kusan zuwa iri ɗaya sak. Kai ka ce Hassan da Hussaini ne. Su kansu jaruman biyu abin ya yi matuƙar ba su mamaki, ba su san sa'ad da suka ƙura wa junansu idanu ba suna yin murmushi. Ana buga gangar fara gasar kuma, maimakon su fara da zara makamansu, sai suka miƙa wa juna hannu suka gaisa. Al'amarin da ya burge 'yan kallo kenan aka kama yi musu tafi gami da jinjina. Bayan Fairuz da Saihuf sun gaisa, sai suka saki hannun juna suka ja da baya, taku biyar-biyar. Sannan kowannensu ya zare takobinsa suka yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu. Kawai sai suka ruga izuwa ga juna, suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar ban al'ajabi. Cikin gagarumar jarumtaka, sara da suka ba sassauci, amma sai gashi kowannensu na iya kare duk hare-haren da ɗan uwansa ke kai masa. Babu abin da ya ƙara ɗaurewa mutane kai face ganin yadda yanayin salon yaƙin Fairuz da Saihuf ya zo iri ɗaya sak, tamkar wanda ya koya musu yaƙi mutum ɗaya ne. Sai da Saihuf da Fairuz suka shafa kusan daƙiƙa 480 suna yin azababben yaƙi, kuma kowannensu yana yin yaƙin ne da dukkan ƙarfinsa da kuma niyyar kai abokin gwaminsa ƙasa, amma sai hakan ta gagara. Babu shiri suka ja da baya suka tsaya suna haki saboda tsananin gajiya. A lokacin da kowannensu ya yi sharkaf da gumi, kawai sai suka ji an buga ganga alamar cewar su ajiye makamansu su yi gumurzu da hannu. Ai kuwa sai kowannensu ya gyara tsayuwarsa, suna masu dunƙule hannayensu. Ko da aka sake buga ganga, sai suka rugo da gudu suka sake kacamewa da sabon azababben yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa juna naushi da bugu hannu da ƙafa ba sassauci. Kowannensu na ƙarewa iya ƙoƙarinsa gami da mai da martani. Wannan karon sai da Fairuz da Saihuf suka shafe rabin sa'a cif suna wannan gumurzu, amma ɗayansu ya kasa kai ɗaya ƙasa, kuma sun kasa yi wa juna illa. Ko da ganin haka, sai suka ja da baya a karo na biyu, suka yi cirko-cirko suna kallon junansu.
Kowannensu ya kama yin tunani na ƙarshe a kan yadda zai samu nasara a kan ɗan uwansa. Bayan shuɗewar 'yan daƙiƙu kaɗan, sai suka rugo da gudu izuwa kan juna. Ko da ya rage saura taku 4 kacal su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama. Ai kuwa suna haɗuwa a saman, sai suka doki ƙirjin junansu da ƙafafuwansu. Take duk su biyun suka faɗo ƙasa tim, suka bugu a kan ƙasa da gadon bayansu, suka yi ragas. Nan fa filin wasan ya ruɗe da shewa, aka kama yi musu jinjina, bisa ganin yadda kowannensu ya yi bajinta. Ko da Saihub ya miƙe tsaye, sai ya je da sauri inda Fairuz ke zaune, ya miƙa masa hannu ya tashe shi tsaye. Suka dubi juna cikin murmushi ya ce, "Ashe akwai mai kamata a komai a duniya?" Ko da jin wannan tambaya, sai Fairuz ya ce, "Ni ma na yi matuƙar mamaki da ganinka ya kai wannan sabon aboki nawa." Ko da jin haka, sai Saihub ya runguma Fairuz, ya ce, "Ina godiya ga Allah da ya bani aboki na farko a rayuwata wanda ya dace da ni. Ina gayyatar ka zuwa gidanmu yanzu domin mu je mu ci abinci tare, kuma mu yi hira mu more." Ko da jin wannan batun, sai Fairuz ya janye jikinsa daga cikin na Saihub, ya dube shi cikin murmushi ya ce, "Na karɓi wannan gayyata taka, amma kuma shugabata." Da jin wannan batu, sai Saihub ya dubi Fairuz ya ce, "Yanzu kana nufin ka ce wannan kyakkyawar budurwar 'yar uwarka ce kuma ita ce shugabarku?" Fairuz ya murmushi ya ce, "Wannan gaskiya ne." Lokacin da Sarki Lubaini ya ɗauki tambulan na ruwan inibi ya zuba a cikin kofin zinari, ya kama sha. Ita kuwa jaruma Suhaila sai ta juya ta tafi masaukinta, zuciyarta cike da saƙe-saƙe gami da wasuwasi. Tana mai tambayar kanta a cikin zuciyarta, shin wani irin matakin tsaro kuma Sarki Lubaini zai ɗauka a kaina da jama'ata? Alhalin za mu iya baiwa kanmu kariya daga kowane irin hari da za a kawo mana. Kuma ai babu 'yan fashi ko 'yan harin sumame a cikin dajin da ke kewayen birninsa, ko cikin birnin, bare ya ji tsoro ko za a kawo mana harin mamayar bazato. Haka dai jaruma Suhaila ta ci gaba da wannan tunani har ta isa ɗakinta ta kwanta a kan gado. Kwanciyarta ke da wuya, sai barci ya sace ta, saboda har a sannan maganin barcin da likita ya shayar da ita bai gama sakinta ba. Kashe gari kuwa da farkon yammaci, jaruma Suhaila ta yi shirin fita farautar daji, amma sai ta ƙi sanar da mahaifinta Sadauki Zahar. Shi kansa Sarki Lubainu ɗin bata sake sanar da shi ba, kawai sai ta ɗebi zakwaran dakaru guda huɗu kacal daga cikin jama'arta, suka fice daga cikin birnin Istanbul. Da yake jaruma Suhaila ta san cewa idan ta bayyana kanta a fili mutane ne za su yi ta binta suna kallonta saboda kyawunta, sai ta yi ɓadda kama ta yi shigar maza, aka naɗa mata rawani, aka kuma yi mata gemu da gashin baki. Maimakon su yi shigar mafarauta sai suka yi shigar fatake. Tun daga nesa dakarun sumame da Sarki Bozur ya baiwa kwangilar sato jaruma Suhailat suka hango mutane biyar sun fito daga cikin birnin Istanbul a cikin shigar fatake. Sai suka fito daga inda suke ɓoye suka musu ƙawanya. Su dai waɗannan dakarun sumame a cikin shigar baƙaƙen kaya suke, kuma sun rufe fuskokinsu da baƙin rawani. Idanuwansu kaɗai ake gani, kuma suna ɗauke da takubba, wuƙaƙe da kwari da baka, kuma adadinsu ya fi 1000. Kawai sai shugaban dakarun sumaman, wani garjejen ƙato mai ƙirar sadauki, tamkar zana shi aka yi, ya dubi su jaruma Suhaila ya daka masa tsawa ya ce, "Ku kuma su waye? Daga ina zuwa ina?" Ko da jin wannan tambaya, sai ran jaruma Suhailat ya ɓaci. Ta ga cewa ai wannan tambaya ce ma ta rainin wayo. Har ta buɗe baki za ta ba shi amsa, amma sai ta tuna cewa tana yin magana za ta tona wa kanta asiri, a ji muryarta a gane cewa ita mace ce. Don haka sai ta yi shiru. Take ɗaya daga cikin dakarun nata ya dubi shugaban dakarun sumaman ya ce, "Mu fatake ne daga birnin Hashur, kuma mun gama cin kasuwa ne a cikin birnin Istanbul. Yanzu muna kan hanyar mu ta komawa birninmu." Ko da jin wannan batu, sai shugaban dakarun sumaman ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskarsa, ya sake daka musu tsawa a karo na biyu ya ce, "Ya ku waɗannan ƙananan ƙwari, kada ku maishe mu sakarkaru ku raina mana hankali. A ina kuka taɓa ganin fatake babu haja kuma babu kuɗin da suka samu na ciniki? Kun cika fuskokinku da tarin gemun banza kamar waɗansu bokaye.
To ku sani cewa mu ba ɓarayi ba ne, domin mun sani cewa ba a yin sata a nan birnin Istanbul. Muna neman wata mace ne guda ɗaya, wai ita Jaruma Suhailat. To tun da yanzu daga cikin birnin kuke, ko kuma yanzun nan takobina ta sha jininku. Ko da jin wannan batu, sai dakarun Jaruma Suhailat suka dubi junansu suka yi dariya, saboda sun san cewa Jaruma Suhailat ba su ƙarasa tunanin da suka yi ba, kwatsam sai Jaruma Suhailat ta ga an harbo waɗansu ƙananan allurori sun tsira dakarun nata shida a cikin wuyansu, sun zube ƙasa matattu. Cikin tsananin fushi da mugun baƙin zafin nama, Jaruma Suhailat ta daka tsalle sama daga kan dokinta tana mai zara takobinta, ta yi shawagi a kan dakarun su maman. Kafin ta diro ƙasa ta sare kawunan mutum 40, sai ga jini na tsiri ta cikin dungulmin wuyansu. Ko da ganin haka, sai dakarun su maman suka taso mata gaba ɗayansu suka afka mata da yaƙi. Nan fa Jaruma Suhailat ta rinƙa ragargazar dakarun su maman tamkar tana sassaɓe a gona. Duk inda ta sa gabanta sai dai kaga maza na zubewa ƙasa rututu. Ko da shugaban dakarun ya ƙura wa Jaruma Suhailat idanu, ya lura da yanayin yaƙin ta, sai ya daka wa yaransa tsawa. Suka ja da baya suka bar Jaruma Suhailat a tsakiyarsu tana fuskantar shugaban nasu. Shugaban ya nuna Jaruma Suhailat da ɗan yatsansa na hagu ya ce, "Na rantse da gemun ubana wannan Jaruma Suhailat ce ta yi shigar maza, idan kin isa ki bayyana kanki na gani. Kina zaton ni wawa ne da har ba zan iya shaida yanayin yaƙin ki ba, alhali na ga duk irin gumurzun da kika yi da Sarki Lubainu." Ko da shugaban dakarun su mame ya zo nan a jawabinsa, sai Jaruma Suhailat ta sa hannunta ta cire rawanin da ke kanta, gami da gemun da ta saka a fuskarta, ta yi wurgi da su. Kyakkyawar fuskarta ta bayyana ƙarara a fili. Ko da ganinta, sai shugaban dakarun ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, ya dubi Jaruma Suhailat ya ce, "To mai saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.